Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Wa'annan 'yan gwagwarmaya masu neman haƙƙin ƙananan hukumomi da suka taro a Kaduna jiya suka fito kafafen yaɗa labarai, to mu ma talakawa muna tare da ku, mu ma 'yan siyasa muna goyon bayan ku.
Ai Barau ɗan kishin ƙasa ne, in ya da cikin mu ba laifi ba ne. Kuma ka duba ka gani irin wa'annan gwamnatin nan mai yanke-yanke wadda take yanka kushewa, ta yanka masallaci, ba inda bata yanka ba, ta yanka makarantu.
Lokaci yana ƙara fitowa kuma mutane suna ƙara fahimtar gwamnatin APC, kuma maganganunmu suna ƙara fitowa, mutane suna fahimtar abin da muke faɗe akan daidai muke.
Waɗannan da ma wasu sauran batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Abdulkadir Yusuf Gwarzo ke muku sallama da farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shiri na Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokuraɗiyyar ƙasa. Baya ga baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki, ƙarƙashin sashi na 39 kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama, matuƙar fa za a yi hakan ne bisa mutuntaka ba tare da ƙetare iyaka ba. Ofishin kula da basuka na ƙasa DMO ya ce basukan da ake bin ƙasar nan ya ƙaru da aƙalla tiriliyan 20.8 tsakanin watan Yuli na shekara ta 2015 zuwa Disambar shekarar da ta gabata ta 2020. A cewar rahoton da ofishin na DMO a wannan lokaci, Najeriya ta biya bashin naira tiriliyan 10.26. Tun bayan da ofishin kula da basukan na ƙasa ya fitar da wannan sanarwa, ya nuna cewa ƙarshen watan Yulin shekara ta 2015 bashin da ake bin Najeriya ya kai tiriliyan 12.12, inda a ranar 30 ga watan Disambar shekarar da ta gabata ta 2020 jimillar basukan da ake bin ƙasar nan ya kai naira tiriliyan 32.92, wanda hakan ke nuna cewa tsakanin wannan lokaci na watanni 66 bashin da ake bin Najeriya ya ƙaru da aƙalla naira tiriliyan 20.8. To sai dai tuni 'yan siyasa da masu fashin baki suka fara wa wannan batu kallo na tsanaki, yayin da a gefe guda wasu na kallon cewa an sami yawan basukan ne a lokacin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. Ire-iren waɗannan ƙalubale dai shi ya sa hatta su kansu 'ya'yan jam'iyyar hamayya ta PDP irin su Shamsuddin Kantin Kwari ke cewa sun gano har yanzu jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa bata haifarwa da 'yan ƙasa sauyin a zo a gani ba, duk da bugar ƙirjin da jam'iyyar take cewa ta samar da sauyi ga 'yan ƙasa.
Lokaci yana ƙara fitowa kuma mutane suna ƙara fahimtar gwamnatin APC, kuma maganganunmu suna ƙara fitowa, mutane suna fahimtar abin da muke faɗe akan daidai muke. Yau gwamnatin Najeriya da kanta ta kashe darajar naira da hannunta, wanda a sanin da na yi na ce anya mai girma shugaban ƙasa shi yake mulkin ƙasar nan. Na san faɗan da yake da gwamnatin PDP cewa an kashe darajar naira, ba a harkar tsaro ya lalace, talaka yana yanayi. Yau ga gwamnatin APC duk abin da take kuzu da take magana akan jam'iyyar PDP yau ta ninninka da hannunsu sun kashe darajar naira. Yanzu dala magana ake magana wajen 500. Wannan abin ba wanda zai raunatar, ba wanda zai cutar Mozambique sai talaka, domin talaka ne duk abin da yake siye naira 1 yanzu sai ya koma naira 5,000.
Ba kwa wa gwamnatin la'akari da irin yanayin da ta tsinci kanta ita ma?
A ina duk wani tsari da ka ɗauko a gwamnatin APC, Mozambique, ba sa abin da talaka zai amfana. Yau magana ake yi ta ciye-ciyen bashi. A tarihi Mozambique da Afirka bana tunanin akwai ƙasar da akwai gwamnatin da ta taɓa cin bashi irin gwamnatin APC. Magana ake yanzu bashin da ake bin ƙasar nan, Mozambique, ya kai wajen tiriliyan 30 da wajen 8. Ni tsoron da nake ji, kar wata ran mu fita ƙasar waje a riƙe ɗaya daga cikin duk waɗan Najeriya an gan shi za a riƙe shi domin ana bin ƙasar kuɗi.
Baka san ba ƙasar da bata cin bashi ba, America ma an ce tafi kowa cin bashi.
Ai da America take cin bashi kana ganin aiki a ƙasa, amma gwamnatin APC talakawa a rame, duk asibiti ba magani, harkar tsaro yanzu Mozambique abun kunya ne a duniya a ce shugaban sojoji na Najeriya ya mutu, amma a ce shugaban ƙasa bai iya zuwa wajen jana'iza ba. Ya dace mutane su sani cewa APC ba ruwanta da al'umma, gwamnatin mai girma shugaban ƙasa ta gaza. Kuma nake gaya wa 'yan Najeriya kowa ya je ya odar jakuna, domin tsarin mutanen nan sun fara.
Shinshinowa, za a ƙara mai ya koma 380 da wani abu. In mai ya koma 380 da wani abu, ba zancen talaka ya iya hawa mota ko mashin. Jaki dai kawai ake so talakawa su koma kan lokacin da mizi Allah zai kawo mai girma Atiku Abubakar ya karɓi ƙasar a gyara komai. Amma APC gaba ɗaya abin da take buƙata so take talaka. Iskar da muke sha, wallahi azimu, da suna da iko za su ce in muka shaƙi iska sai sun mata haraji.
Sharfaddini Kantin Kwari kenan, guda daga cikin masu kare tafiyar Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar a jam'iyyar PDP. Wanda kuma hakan na zuwa ne a daidai lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya buƙaci taimakon ƙasashen Faransa da Amurka da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya wajen ganin an samu mika mulki ga farar hula a ƙasar Chadi cikin kwanciyar hankali sakamakon rasuwar shugaban ƙasar Idris Deby. Rasuwar shugaban ta haifar da damuwa kan zaman lafiya a ƙasar Chadi, wanda sojojinta ke taka gagarumar rawa wajen yaƙi da 'yan ta'adda a yankin Sahel da kuma tafkin Chadi. Sojojin Chadi sun taka rawar gani wajen taimakawa Najeriya don kawar da mayaƙan Boko Haram daga yankunan arewa maso gabashin ƙasar nan a shekara ta 2015, yayin da suka yi ta ba da gudunmawa a kan iyakokin ƙasashen. Gwamnatin mulkin ƙasar Chadi da ke ƙarƙashin Janar Mahama Devi ta naɗa majalisar mulkin riƙon ƙwarya da za ta miƙa mulki watanni 18 bayan gudanar da zaɓe. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya jaddada muhimmancin goyon bayan gwamnatin Chad wajen ganin ta cika alkawarin da ta yi a cikin watanni 18, inda ya buƙaci mutunta kundin tsarin mulkin ƙasar. Buhari ya kuma buƙaci ƙasashen Faransa da Amurka da Birtaniya tare da Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma ƙungiyar ƙasashen Turai da su taimaka wa ƙasar wajen cika alkawarin da ta yi. Idan kuwa muka dawo nan Kano baki ɗaya, batun ɗumamar yanayin siyasar jihar ne ke ci gaba da ɗaukar sabon salo, musamman kan hasashen wanda zai yi gadon buzun gwamnan Kano a shekara ta 2023. Hasashe ne dai da 'ya'yan jam'iyyar APC mai mulkin jihar ke yi na cewar akwai mabukata da dama da ke ganin nan ba da jimawa ba za su bayyana kansu. To sai dai kafin nan bari mu ɗauki kalaman Musubahu Ciranci daga ƙaramar hukumar Kumbotso da ya shigo yana bayyana nagartar salon wakilcin kujerar sanatan Kano ta Arewa a majalisar ƙasa, inda ya ce al'ummar wannan yanki sun yi dace da wakili na gari.
Dole ka yaba wa mai girma Sanata Barau Jibrin, sanatan Kano da Arewa da na jihar Kano da na Najeriya gaba ɗaya. Domin ƙudure-ƙuduren da yake kawowa da ayyukan da yake kawowa ba ma iya Kano ko Arewa ba, suna amfanin duk Najeriya ma. Ko musamman dole ƙananan 'yan jam'iyya su yaba masa. A cikin zaɓaɓɓu shine kusan da azumin nan bai guji mutane ba, ya tsaya ya tallafa wa mutane da ɗan abun almasarufi, ba iya Kano ta Arewa ba, har ta tsakiya har ta kudu duk gaba ɗaya, kuma ba sa waran ɗan jam'iyya kaza ko nashi ko wanda ba nashi ba. Kuma yanda zaka yaba wa tsarin sa, kullun yana magana cewa kada a yi rigima da wani, kuma tsarin gwamna shine da tsarin sa, kuma insha Allah ma gwamna in ya tahi da nunawa shine da ɗan takararsa da insha Allah.
Nuna aka yi ba cewa aka yi demokradiyya za ba kowa ya kwaci kansa.
A'a, ai misali ai magana da ake cewa ai wanda zai gaji a gwamna ya zama mai irin hali irin wannan da na kyautatawa, dole a yaba masa irin yadda ya yadda ya taimaka wa gwamna wajen kyautatawa jama'a a rayuwarsu da sauran ayyuka iri-iri. Kuma dole ka yaba wa dogilansa irin su Karkasara, wanda galibin abubuwan da ake bayarwa kiran ma mutum za a yi ko a kai masa a gida, ba dan APC ba wanda ba dan APC ba, ya ɗauki kansa taimakon mutane ke yi din na jihar Kano da 'yan jam'iyyar APC da waɗanda ba 'yan APC ba. Saboda haka ya kamata wakilan jama'a ce suna koyi da irin wannan hali, ba mutum sai lokacin buƙata sannan ya sanya taimaki a mutane ba.
Wasu na ganin kamar a Kano ta Arewan yana da waɗanda su iya bashi matsala wajen fitowa.
A ai nasara ta Allah ce, rashin nasara ta Allah ce, amma dai a zaɓaɓɓu a jihar Kano ai ba kusan irin Barau a wajen kyautatawa jama'a 'yan jam'iyya da waɗanda ba 'yan jam'iyya ba.
Musbahu Ciranci kenan daga APC karamar hukumar Kumbotso, da yake har yanzu muna kan layin masu yabo, shi ma dai tsohon SA makabarta Alhajiji na Gode ya shigo ne da makamantan waɗannan kalamai gami da kira ga sanatan Kano ta Arewa da ya dawo jam'iyyarsu ta PDP.
A matsayinmu na 'yan ɗariƙar Ƙadiriya, muna gode wa mai girma Sanata Barau Jibrin abin da ya yi wa ɗariƙanmu. Wannan ya zama duk ɗan ɗariƙar Ƙadiriyyar da yake West Africa ya fito yi wa Barau Jibrin godiya, yi masa addu'a Allah ya saka masa da alheri, Allah Ubangiji kuma ya sa ya dawo jam'iyyar PDP Kwankwasiya. Abin da ya mana, ya ɗauki wani gini da zai yi wanda zai taimaki ɗariƙanmu, zai taimaki hulɗar da muke yi da karantarwa a cikin Turasul Islam. Ya je za a yi wani gini, za a sa kwamfutoci, za a sa kayan aiki na sama da miliyan 200.
Kuma har an yi approval ɗin miliyan 100, ba na zaton yanzu ba a fara wannan aikin ba. To shine abin da nake tunani, na ce anya a irin waɗannan aikace-aikacen da mai girma Sanata Barau Jibrin yake yi, anya ba jikan Shehu Magili bane kuwa?
Anya shi ma mai sauraro ba zai mamaki ba a ji Alhaji na Goda a cikin yaban dan jam'iyyar APC.
A to yayi mana aikin alheri, kuma ina fatan ya dace cikin mu, kuma ka ce ba zan yaba masa ba, ai dole ne ta sa, saboda irin waɗannan abubuwan da ake mana. Yanzu ka ji na yabi Ganduje, kana ji fa lokacin da sanatan ma ya zo ake wannan harkar, ina zuwa da ya kalle ni ya ce ya kai ma bakadire ne, na ce wannan abin da kai mana Allah ya biya ka, Allah ya saka da alheri.
Akwai yiwuwar fa buƙatar siyasa ce take shirin giftawa nan gaba kaɗan.
Ai siyasa in ta gifta ba wani abu bane, in Allah ya ɗauke shi ya dada shi cikin mu, ai kaga abin alheri ne.
A jam'iyyar PDP kuke so ya dawo ya muku takara?
In Allah ya so ina ruwanka?
Takarar me za ku bai?
Ai Barau dan kishin ƙasa ne, in ya da cikin mu ba laifi bane. Kuma ka duba ka gani irin wa'annan gwamnatin nan mai yanke yanke, wadda take yanka kushewa, ta yanka masallaci, ta yanka kasuwa, ta ba inda ba ta yanka ba, ta yanka makarantu. To na ga wani da daddare da cocila ina haske haske a gurin da muke yin amfasu, wallahi ya sani ba kirijiya ba gurin wasan makahu bane.
Kai me ya kai ka gurin a lokacin?
Kuma haramiyar kare da hanta kura, saboda wannan gurin da muke zikirin amfasu ne, wallahi in aka kuskura aka yanka mana wannan wajen, aka yi abin da wannan gwamnatin ta saba, wallahi wannan gurin ba za a yanka shi ba da yadda Allah, sai an bar mana kayan mu.
Batun da ake, gwamnatin jihar Kano tana duba abubuwan da take ganin zai kawo wa jihar Kano ci gaba ne, ko kuma kamar ba kwa gani.
Ta gaya maka ta gaya maka tana duba, in tana duba me dalilin ta na yanka daula, in tana duba me dalilin ta na datsawa yan fansho kuɗin su, menene dalilin ta na yankawa ma'aikatan gwamnati kuɗin su, in tana dubawa menene dalilin da za a sa makarantu daban-daban a rinka datsar su, in tana dubawa menene dalilin da za a ce ilimi kyauta dole, kuma sannan a ce ana sa mu iyayen yara ana cewa mu ba da wani abu. Kaga wannan akwai takaici.
Ilimi kyauta dole, baka ganin dama duk inda aka ci gaba sai al'umma sun dafa wa gwamnati sannan yake tabbata.
To kaga ashe ba za ta iya ba kenan, ba za ta iya ba ƴaƴan mu abinci inda za su ci su wadata a makaranta ba, ba za ta iya ba da uniform ba, ba za ta iya ba da littafi ba, ba za ta iya yin harkar koyi da koyarwa ba, cak ma ba za ta iya siya ba.
Tsohon FA mai kula da al'amuran makabartu Alhajiji na Goda. Su kuwa al'ummar Kera da ke ƙaramar hukumar Garko sun garzayo wannan fili hannunsu a ka, suna roƙon hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa da ta cire su daga mazaɓar Sarina ta kuma ba su damar cin gashin kansu. Duba da yadda suka yi ƙorafi na rashin ba su dukkanin wata dama a lokutan zaɓe, kamar dai yadda hakan ke fita ta bakin matashi Awwal Jibril Kera.
Korafin da muke da shi shine mun shigar da wannan korafi ne muna masu kira ga ainihin ita wannan hukumar zaɓe da ta cire mu daga ainihin mazaɓar Sarina.
Me yasa, me dalilin a cire ku?
Yawa, a dalili shine ainihin tazarar taswirar da take tsakanin Kera da Sarina, wato doguwar tafiya ce wadda ita ainihin garin Kera tana yammacin Garko ne, iyakar Garko da Bunkure. Ita kuma Sarina tana can arewacin Garko, iyakar Garko da Sumaila. Amma mun tsinci kanmu a matsayin mazaɓa guda ɗaya haka. To kuma duk lokacin da aka yi zaɓuka na ƙananan hukumomi ana tara kusan komai a garin Sarina. A misali yanzu da gwamnatin da ta gabata zaka ga Sarina ita Allah ya azurta da sakatare na jiha a jam'iyyar APC kenan, wanda kuma zababben kansila ɗan garin Sarina ne. Ainihin ciyaman na mazaɓa da sakatare su ma duka 'yan Sarina ne. Bugu da ƙari akwai wacce ta riƙe ainihin woman leader a matakin ƙaramar hukuma, ita ma 'yan Sarina ce. To duk wata kujera mai iko zaka ga tana Sarina, duk abin da ka gani a Kera zaka ga bashi da wata fawa. To da wannan ne muke roƙon ainihin hukumar zaɓe da ta duba wannan kuka namu, ta cire mu ta haɗa mu da garuruwan da suke kusa da mu, shine zai fi sauƙi tunda dai tazarar ta yi yawa. A yanzu halin da ake ciki in ka duba a cikin kaso 95 na mutanen Kera ba su san waye zababben kansila a mazaɓar Sarina ba, sai tsirari ne waɗanda suke riƙe wuta a siyasar, masu ɗan wani mukami na matakin mazaɓa waɗanda ba za su iya komai ba a mazaɓar, su ne suka san shi. To kaga akwai take haƙƙi a cikin wannan abu. To wannan ce ta sa muka yi ƙorafi a rubuce don mu ba wa ainihin hukumar zaɓe ta duba wannan al'amari, ta ceto mutanen Kera daga cikin ƙangin bauta irin na siyasa da muka tsinci kanmu a ciki.
Matashi Awali Jibril Ali Kera kenan da ke zaman mai magana da yawun ƙungiyar ci gaban Kera a ƙaramar hukumar Garko. Yanzu kuma sai ƙaramar hukumar Bunkure da sarkin noma Sani Yalo Gurji ya garzayo wannan fili yana bayyana goyon bayansa kan taron da ake yi na batun samarwa da ƙananan hukumomi 'yancin gashin kansu. Wanda ya ce matuƙar aka yi hakan to babu makawa ci gaban zai samu a ƙananan hukumomin.
Wa'annan 'yan gwagwarmaya masu neman haƙƙin ƙananan hukumomi da suka taro a Kaduna jiya suka fito kafafen yaɗa labarai, to mu ma talakawa muna tare da ku, mu ma 'yan siyasa muna goyon bayan ku, domin wannan shine dalilin da isa aka rikirkita siyasar. Gwamnonin nan suke wa mutane kama karya, mu kanmu 'yan siyasar mun kasa jin daɗin gwamnatin, mun kasa jin daɗin jam'iyyar, gaba ɗaya jam'iyyar ta lalace domin gwamnonin nan sun karya doka da oda.
Ana ganin fa da abin da kamar gwamnoni suke yi wai da haɗin bakin shugabannin ƙananan hukumomi.
Ina tabbatar maka cewa shugabannin ƙananan hukumomin nan abin ya dame su, wannan rahin yancin.
To ya suka kasa fitowa su yi korafi?
To ya za su iya yi? Wannan rahin yancin da yake hannun shugabannin ƙananan hukumomi shi yasa gaba ɗaya ƙasar take nema ta damalmale, duk aka tare aka rikirkice. Kai a matsayin mu na talakawa na ƙasa, mutum bai isa je ƙaramar hukuma a taimake shi ba. Don haka wayannan comrade, mu ma 'yan siyasa muna goyon bayan ku, kuma muna kira ga mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, duk abin da zaka yi sai ka ce doka da oda. To tunda gwamnonin nan sun karya doka, muna baiwa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shawara, domin gwamnonin nan inda suke azabtar da 'yan jam'iyya na ƙasa, kai ma ka azabtar da su.
Bahaushe ya ce wai burin maje haji sallah, ba dai ana gudanar da aikace-aikace ba.
Babu wani aikace-aikace a ƙananan hukumomi, ina gaya maka. Dan haka gaba ɗaya yanzu shugabannin ƙananan hukumomi sun zama zakara a rataye baya cara, babu abin da suke iya gudanarwa a ƙananan hukumomi, ba sa iya taimakon talakawa, ba sa iya taimakon 'yan jam'iyya. Dan haka tunda su gwamnoni sun karya doka da oda, sun hana shugabannin ƙananan hukumomin nan 'yancin kansu, muna kira ga mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, a matsayin shekara 8 ɗin nan taka kana nema ka tafi, ba za ka bar wa talaka abin da yake damunsa ba. Wannan magana ta a nemo wa shugabannin ƙananan hukumomi 'yancin su ina ɗaya daga cikin abin da shi kadai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari idan ka tsaya ka jajirce akan wannan, ƙananan hukumomi suka sami 'yancin su, to ina so in tabbatar maka ka gama wa talaka aiki.
An fa kusan daɗe da sahalewa wannan doka, baka ganin nan gaba kaɗan za ta fara aiki?
Kiran da muke da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, duk gwamnan da bai bar shugaban ƙaramar hukuma haƙƙinsa ba, dan haka mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ka datse masa giran daga nan har ka sauka, muna goyon bayan wannan. Shi shugaban ƙasa ina bin doka da oda, su kuma gwamnonin nan sun ki bin doka da oda, suna kare doka da oda. To shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, duk gwamnan da iki baiwa shugabannin ƙananan hukumomi haƙƙinsa, dan Muhammadu Rasulullahi, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari riƙe masa giran ɗinsa daga nan har ka sauka su ji.
Amma hakan ba zai shafi talakawan da ake mulka a jihohin ba.
To ai shi talaka dama in ma mutuwa zai yanzu ya kusan mutuwa a ƙananan hukumomi, babu wani abu da ake yi.
Sarkin noma Sani Yalo Gurji a jam'iyyar APC. Mu waiwayi batun rikicin cikin gida na jam'iyyar PDP kanan da aka ce rikicin ya so haifar da nuna wa juna yatsa tsakanin jagororin tafiyar Kwankwasiya, wanda har sai da hatta shi kansa madugun Kwankwasiyar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya fito yayi wasu kalamai na cewa har ya zuwa wannan lokaci jam'iyyar bata kai ga kadamin fidda ɗan takara ba. A wannan rana mun karɓi bakuncin Abdullahi Mai Kana Zara da ya shigo yana faɗin dama sun sha faɗa kan batun makomar Kwankwasiya musamman a zaɓen shekara ta 2023.
Kwankwasiya da ita da Kano sai dai a tuna duba da rigingimin nan da suka balle musu, wannan layi sun ja batta, wannan sun ja batta. Saboda haka dan gwani da tsohon kwamishinan land Yusuf Dan Batta, kakku yadda ku kuke da mutane. Kuma a dalili da na cewa Kwankwasiya kwananta ya kare, musamman wannan kwanaki 100 da shamomi suka yi, musamman a karamar hukumar Birni, kwanaki 100 da Fa'iza Alfindiki yayi, ya nuna cewa Kwankwasiya babu ita a Kano. A karamar hukumar Birni an yi jana'izar ta.
Me yayi misali da kake faɗa wannan abubuwa?
Abin da isa daga zuwansa ya rungumi abu uku, ya rungumi harkar makaranta, domin daga gidan ya fito ita igada, duk inda ya sauka karatu ina ba da abu ta goma shi na kirki ga masauka ga makaranta alkur'ani. Abu na biyu, ya yi ƙoƙari ya haɗe kan siyasa karamar hukumar Birni, ana cin tuwo a kwano ɗaya. Abu na uku, ina ta ƙoƙari in ɗauki municipal daga inda take kai ta inda bata je ba. To kaga anan dole mu ce yau ta fi jiya. Abu na huɗu, na ɗan da i na SA da SSSA ya nuna cewa so ike a haɗa kai a gudu tare a tsira tare. Da misali ya naɗa Habule da ƙofar mata, wanda kowa ya sani ya bashi mai bashi shawara akan harkar wasanni, kuma ƙwararre ne akan harkar wasanni. Ya ɗauko Salisu Haruna ya kasai, ya bashi mai bashi shawara akan harkokin siyasa, shi kuma mutum ne mai shekaru kuma ɗan siyasa tun jiya da shekaran jiya da ma yau. Ya ɗauko irin su Tasiu ɗan Hajiya da irin su Mudan, duk ya ba su mukamai na harkar midiya domin a ɗabaka wannan tafiya a kare mutunci mai girma gwamna da jam'iyyar APC. Don haka dukkanin ƙana komi ina kira su kwata ciyamomi, ku yi koyi da wannan Fa'iza Alfindiki zuwan da i babban kuma abin jin daɗi Mozambique ya yi ƙoƙari yana ya buɗe ƙofa, ya open policy, kowa izo, ina kira kowa izo yana jin abin da aka yi. Iyayenmu mata bai bar su a baya ba, ya nuna wa duniya shi ba sabon yankan rake ba ne. Saboda haka ina kira dukkanin Al'umma karamar hukumar Birni Kwata, mata da matasa, a ba wa wannan ɗan tahaliki goyon baya da haɗin kai domin ici da karamar hukumar Birni. Kuma ina so in tabbatar maka Muzambil Fa'izu daga zuwansa sai da i abubuwan da ice kowane kansila ije i kawo mara aiki na naira 500,000 a mazaɓarsa, wanda a yanzu idan ka je an yi, ido zai gani, hannu zai taɓa, kafa za ta taka. Wannan dole mu kira da al'umma karamar hukumar Birni su ba shi haɗin kai da goyon baya.
Abdullahi Mai Kana Zara kenan daga APC ƙaramar hukumar Nasarawa, wanda kuma da haka ne za mu jingine wannan batu, alabashi mu sake yi masa kome nan gaba kaɗan, sai dai kafin nan bari mu leƙa fadar shugaban ƙasa da ke Abuja, inda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya naɗa Manjo Janar Faruku Yahaya a matsayin sabon shugaban hafsin sojin ƙasa. Kafin naɗa shi a wannan matsayi, babban hafsin sojin ƙasa Janar Faruku Yahaya shine kwamandan rundunar Operation Haɗin Kai mai yaƙi da ayyukan ta'addanci a yankin arewa maso gabashin wannan ƙasa. Ya kuma taɓa zama babban kwamanda na rundunar soji ta ɗaya da ke Kaduna. Haka zalika ya taɓa zama mataimakin sakatare da kuma sakataren ayyukan soji a shalkwatar rundunar soji ta ƙasa. An haifi Janar Faruku Yahaya a shekara ta 1966. Yana kuma cikin ƙananan hafsoshin rukuni na 37 da aka yi a kwalejin soji ta NDA, yayin da ya yi digirinsa na farko a fannin tarihi sannan kuma ya yi digirinsa na biyu a fannin diflomasiyya. A ranar Juma'a da ta gabata ne babban hafshin sojojin Najeriya Laftanar Janar Attahiri ya rasu a hatsarin jirgin sama tare da wasu janar-janar da wasu sojoji 10 a Kaduna, inda suka kai ziyarar aiki. Da haka ne kuma za mu sake wa wancan batu kome, inda kalaman Abdullahi Tanka Galadanci ke cewa matuƙar jam'iyyar APC bata gyara kurakuranta ba, ana ganin jam'iyyar ka iya rasa madafun iko a babban zaɓen da za a yi a shekara ta 2023.
Wa yake maka zancen APC? Har APC da jam'iyya ce wadda jagoranta ko shugabanta yake da ingancin da zai iya fata ko ya furta ya ce ga shugabanta ko ya ce ga wanda zai da ya zama gajin shi, babu wannan. Jam'iyya PDP ta jam'iyya ita ce da jagoranci, ita ce take da halayya wacce ta biyayya ta idan aka ce da wani zai haka za a tafi. Duk wasu wani shagube da wasu yan jam'iyya suke kawowa, rikicin su yafi namu yawa, kuma rikicin su zai cinye su, domin muna da jagora. Idan jagora mai ce a hir za a bi shi, ku nasu waye shi. Yanzu ka ɗauki shugabanci da ake zancen, an ce Abdullahi Abbas shine mai riko na ƙwarya nan na shugabancin jam'iyya.
An ce ne?
An ce ne.
Zababbe ne fa.
A zaɓe an gama da shi, yanzu a ruwan ƙwarya yake, amma still na faridin kansa a zaɓaɓɓe. Amma abin da gane shine da jam'iyyar ingantacciya ce kuma jam'iyyar za ta iya, to da an ɗora su a layi. Kuma jam'iyyar da ake zance wai ɗan takara waye har yanzu ɗan takara? Yan Kano ta Kudu sun haɗa kansu da Alaska, shine Kabiru Alaska da irin su Mariya da irin su Ririn Amin da su irin dan Ado da irin su Masu da su Bunkure. Nan Kano da tsakiya akwai su Abdullahi Abbas, akwai su Murtala Sule Garo wanda ya fito daga arewa, duk da irin su. Amma idan ka duba fitinar da za ta haifar daga ran da aka ce gwamna ya ce Abdullahi Bashir ɗan takararsa na shugabancin jam'iyya ba, duk da ɗan zago yana ciki, daga nan sun fara ɗaura satarar rigima a kansu.
To ai dama shi bai ce na neman takarar gwamna ba.
Wa ya gaya maka?
Shi Abdullahi Abbas.
To in Abdullahi Abbas bai shugabancin jam'iyya ba, gaya min wani saban zai a siyasa? Zai santa ne? Zai kwamishina ne? Ko zai gwamna?
In yi sanata laifi ne?
Bai zai iya ba.
Me yasa?
Ba zai iya ba.
Me yasa kai kafa kallon an bashi ita ce jam'iyya ta samu matsala?
To ai ba shine rigima farko da za su fara encounter da ita. Ita ce ta farko, saboda ita muke hango musu ko muka san cewa ba su yi siyasa ba, domin siyasa ce ta yan buƙata.
Ina Kano ta Kudu ta Arewa?
Kano ta Kudu, Kano ta Arewa mutum ɗaya ne.
Wane ne?
Murtala Sule Garo shine ke zuwa ke amalgamating da irin su deputy governor da su shi Murtala Sanan Garan da su Abdullahi Abbas da su Muntari Shaya Kasai da su irin su Babbayo. Amma idan ka duba Kano ta Arewa yanzu Barau ya ji kira, ya ansa kira, ya gane cewa rashin ingancin tafiyarsa ta siyasa da muka ce yana ciko a tudu shine rashin kula abin da waɗancan suke shi ma kasai. Amma yanzu ya fara, saboda haka zai kai gaci.
Za ta haifa musu ɗa mai ido?
Ta haifa masa, domin siyasa shi yana ganin ta mutunci, siyasa yana ganin ta mu'amala, siyasa yana ganin empowerment. To amma duk abin yayi, amma zuwa amma empowerment din sai aka hana shi. To sai gano wani lakanin na gama ce ka dai ka duba alakanin kundin tarihin siyasa me wane yake yafi ka gano yanzu ya fara, ka duba abin da ya faru lokacin hawan daushe me yayi, kaga ta nuna.
Ka ce Kano ta Kudu, Kano ta Arewa, shi gwamna bai da ɗan takara?
Waye dan takararsa? Kuma in ya isa ya faɗa ya ce wani shi dan takara ta, zan bar jam'iyyar.
Wace jam'iyya za ka bar?
Zan bar jam'iyyar PDP idan har gwamna shi ga dan takararsa, wallahi lazim.
A yanzu ko da zaɓe? A lokacin fitar da ɗan takara.
Lokacin zaɓe mu tunan mun fitar alaji. Idan mai girma sayyid na Kwankwaso sahibul shari'ar siyasa ya ce ga abu kaza an ya canza.
Wa ya fitar?
Alaji duk wanda ya fitar biyu zai.
Wa ya fitar?
Duk wanda ya fitar bin zai. In kuma kana san kai dan siyasa ne, tsallaka titi, in ji gwamna.
Abdullahi Tanka Galadanci kenan, ɗan siyasa a nan Kano.
Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
To baki ɗaya da haka ne shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala, a madadin abokin aiki Ahmad Rabiu Ja'in sai shugaban sashin al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasayi, Abdulkadir Yusuf Gwarzo da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.